Ta yi hacking ɗin manya-manyan mutane a ƙasar America, musamman na gwamnatin Trump, a yau yau ɗin nan, inda ta yi hacking ɗin Gmail ɗinsu da kuma satan bayanan sirrinsu, inda kuma bata ɓoye ba, ta fito kai tsaye ta ce ita ta yi hacking ɗin wannan abubuwan, wanda a yanzu haka hankalin ƙasar America ya tashi. Ƙasar China bata tsaya a nan kaɗai ba, ta ayyana yaƙi tsakanin da ƙasar America, inda aka hango manya-manyan jiragen ta na ruwa tana ƙoƙarin fito da su da kuma zagaye su dukkan wasu hanyoyi wani teku na duniyar nan, wanda ta ce idan American ta isa ta yi yunƙurin kama jiragenta ko da sau ɗaya ne. Amma kuma an ga ƙasar America tana ja baya da ƙasar China, amma kuma tana ƙoƙarin fito na fito da ƙasar Rasha, a inda kuma a ƙasar Rasha tana ja baya da ƙasar America. To me yasa haka? Wa'annan mutanen ƙasashen guda uku ba za a taɓa raba su ba, kuma duk wani shiri da kuka ga sun yi da kuma wani setup da suka yi, duka suna shirye, ko kuma ce suna sane da irin halin, ko kuma ce suna sane da abin da American take yi a kansu. Shi yasa duk yadda American ta so ta ja ɗaya daga ciki, to ba za ta ja ɗayan nan ba, sai dai ta ja wanda kuma ita American ɗin bata shirya ba. Idan ba ku manta ba, yaƙin Ukraine an share sama da wajen shekara 5 zuwa 6 ana buga shi daga wannan karan, daga lokacin da aka fara yaƙin Ukraine. Kuma an hango ƙasar America da kuma ƙasashen Europe sun yi haɗin gwiwa, wanda za a iya cewa ba Ukraine ce take yaƙi da ƙasar Rasha ba, ƙasashen Europe da NATO ne suke yaƙi da ƙasar Rasha, wanda ana so a kai kadamin da ake so a kai shi a yanzu, saboda ƙasar ta Rasha ita ce take kusa da ƙasashen Turai. To kuma an kai kadamin da ake so a kai shi a yanzu wajen yadda za a yi fito na fito, ko kuma ce a gwamza tsakanin American da ƙasar Rasha. Kuma kwatsam lokaci ya riga ya yi, sai aka ga ƙasar American tana ƙoƙarin jawo wannan target ɗin da ta yi shi, wanda ga baki ɗaya faɗan Ukraine na zuwan shekara 6 an yi shi ne saboda wannan lokacin. Amma sai a ƙasar Rasha sai dai ta bada wani bata yunkura kamar yadda muke tunanin cewa za ta yunkura ta yi fata-fata da su ba. Amma kuma sai muka ga ƙasar Rasha, a ƙasar China a yanzu tana ƙoƙarin yunkurawa ta jawo ƙasar America ta yi fito na fito da ita, wanda a yanzu haka har ta fara kaddamar da yaƙe-yaƙe da kuma satar bayanai. Ta fara yakarta ta ɓangaren satar bayanan hackers, wanda a yanzu haka ta fara yin hackers ɗin wasu manya-manyan satan bayananta da kuma tsaida mata wasu abubuwanta. Kuma ta fito kai tsaye ta ce ita ce ta yi, kuma an ga ƙasar America ɗin ta ja baki ta yi shiru, a inda kuma tana nan tana baza jiragen yaƙin ta da sojojinta akan cewa ko da America ɗin za ta yi yunkurin taɓa mata jirgin ta ɗaya, to ta shirya yaƙi tsakaninta da ita ga dangadan. Jama'a fa, lokaci ya riga yayi, lokaci ya riga yayi, lokaci ya riga yayi. Duk inda kaga ƙasar America ta mai da hankali a wannan gurin, tana so ta yaki wannan gurin, to ku tabbatar da cewa akwai wani abin da ta taka, ko kuma akwai wani setup ɗin da ta taka, kuma lokacin da za ta balla abin ya riga yayi, wanda kuma idan har ta balle shi, tana da yaƙinin za ta samu nasara a kanta. Mun ga irin wannan abin ya faru a Venezuela, tunda an share sama da shekara 3 ƙasar America, dan ba za mu ce ƙasar mamaya ba, tana yaƙi da dakarunmu na musulunci na Palestine, ba ta taɓa samun nasara a kansu ba. Kun ga inda ƙarfi ne, za a iya cewa yadda ta yi a Venezuela za ta iya zuwa cikin Gaza ta yi wannan abun. An share sama da shekara 1 da wani abu, wanda ƙasar mamaya tana amfani da sa hannun ƙasar America ne. Za a iya cewa ƙasar America ɗin ce ma take yaƙi a Lebanon, amma bata samu nasarar da ta samu a Venezuela ba. Haka kuma ana yaƙe-yaƙe a ƙasar Yemen, wanda ƙasar America ta baza ƙarfinta a ƙasar Yemen, amma bata samu nasarar da ta samu a ƙasar Venezuela ba, saboda ba ta da bayanan sirrin su, ko kuma suna canja bayanan sirrin su ne akai-akai, ba su san asalin yadda za su yi nasara kamar yadda suka yi a Venezuela ba. Kwatsam sai aka ga sun yi a Venezuela, kuma yanzu suna ƙoƙari su yi shi a ƙasar Rasha, wanda duk da dai mun san cewa ba za su yi ba, sai dai a yi kare jini biri jini, amma mun tabbatar da cewa American ta taki wani abin take ganin cewa za ta iya samun nasara ko kuma za ta raunata ƙasar Rasha. A inda a yanzu haka sai aka ƙasar Rasha tana ja da baya, amma sai aka hango ƙasar China kuma tana ta ƙoƙarin kutsawa da kuma tsokanan American, kuma American ta ja baki ta yi shiru. Saboda haka komai zai iya kasancewa. Ku biyo mu insha Allah duk abin da yake.
To kun ga ta inda Donald Trump zai fara samun matsala kenan. Ta nan gurin zai fara samun tangarɗa. Ƙawayen shi Turawan, ƙawayen shi ɗin Turawan sun fara mai gargaɗi, sun fara ja mai kunne na yunƙurinsa na ƙwace yankin Greenland. Ya ce zai dawo da ita ƙarƙashin ƙasan America. Watan zai ƙwace gaba ɗaya ƙasan ta dawo ƙarƙashin ƙasansa. Yana nan yana tallafa ma da Ukraine don tafi a da Rasha, inda Rasha take nema ta mamaye Ukraine ɗin gaba ɗaya, yana hanawa. Yana ƙoƙarin ziga Benjamin Netanyahu ya ƙwace yankin Gaza gabaki ɗaya. Yanzu ya koma yankin Greenland, Yana so ya ƙwace yankin Greenland gaba ɗaya ta dawo ƙarƙashinsa, a inda ƙasashen Turawa suka yi masa gargaɗi cewa kai ya kuskura, kan ma ya fara wannan tunanin mamaye wannan yankin Greenland ɗin, sakamakon ba za su mara masa baya ba, kuma da dukkan alamun za su fuskance shi ya ce zai wannan abin. Ƙarshe in ya ce zai wannan abin, ƙarshe su koma su mara ma Rasha baya, ko su mara ma ƙasashen Iran baya, ko su mara ma ƙasashen China baya. Wallahi yana ƙoƙarin yin wannan gangancin ya ce zai mamaye wannan yankin, tunda tun a yanzu ƙasashen suka fara fitowa suka fara mai gargaɗi cewa kan ma ya fara tunanin cewa zai mamaye wannan yankin, to tabbas yayi wasa za ta faɗi. Tabbas yayi wasa America za ta faɗi a wannan lokacin. Wannan garagaran da yake gani cewa sun isa da kowa a duniya, za su taka kowa, za su mulki kowa a duniya, za su yi dokan da suka saka ba wanda isa ya hana su. To a wannan lokacin ne wasu ƙasashen da yake tunani suna tare da shi za su fi so tuna mai cewa fa ƙarya ne. To daga wannan lokacin yaƙin duniya na tashi a wannan lokacin na uku, a nan gurin zai ƙara shan mamaki ya ga lokacin da mutanensa makarrabansa da suke bin bayansa za su zage baya su nuna babu ruwansu, ba su shiga mashi ba. A lokacin za su juya masa baya. Ƙarshe yana mama yana ji yana gani wasu daga cikin ƙasashen za su shiga masu Rasha baya, za su goya masu China baya domin su kawo ƙarshen zalunci a duniya. Tunda dukkan wani abubuwa da ake yanzu haka zalunci ne kawai. A murƙushe ƙasar nan, a shiga ƙasar nan, a kama shugaban ƙasar nan, a ƙwace ƙasar wannan, a kama sojojin wannan, a ƙwace dukkan irin waɗannan abubuwa ɗin. Yana shan mamaki a wannan lokacin, yana yin wasa zai sha mamaki a wannan lokuta ɗin, sakamakon mutanen shi zai sun fara juya mashi baya ma a yanzu haka. Watakan awa 48 dai da aka ba da bai cika ba. Awa 48 inda Vladimir Putin ya ba ma shugaban ƙasar America ne ya gaggauta saka mashi wannan jirgin ruwan tanka ɗin nan mai dakon man fetur da ya ƙwace jiya, har yanzu dai bata cika ba. Wanda idan wannan awa 44 nan ta cika, yana mai tabbata muku shugaban ƙasar America zai yi ma shugaban ƙasar Rasha abin da ba zai taɓa manta a duniya ba, wanda zai matuƙar ƙona masa rai, wanda yake gani cewa kamar ya zubar masa da mutuncinsa da girmansa idan duniya, wanda zai iya haddasa yaƙin duniya na uku, wanda ba a fatan hakan ya faru. Sakamakon faruwan hakan zai affecting ɗin ƙasashe da dama a duniya, zai affecting ɗin duniya ga baki ɗaya, saboda wa'annan ƙasashen giwaye ne wanda dama ne wanda ƙasashen su China suke jira, su North Korea, wanda dama ne da ƙasashe da yawa suke jira a wannan lokacin don kowa ta fito ta baje ƙarfinta don ganin cewa an ƙwace wannan world power ɗin a hannun ƙasar America an kai ta ƙasa. Wanda a wannan lokacin dukkan wasu ƙasashe da suke goyon bayan America, yaranta kenan, za su mara mata baya, wanda dukkan wasu ƙasashe da suke goyon bayan Rasha su ma za su shiga wannan faɗan, za su shiga ma Rasha kenan, wanda wannan zai jawo hawan farashi da rugujewar tattalin arzikin ƙasashe gaba ɗaya a duniya, da hauhawan da matsiyatan abubuwa da rashin zaman lafiya gabaki ɗaya a duniya, wanda ba fata ake ba a wannan lokacin. Kuma wasu fata suke ma a yi faɗa, wasu ma roƙon Allah suke Allah ya sa a yi wannan faɗan tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Rasha. Amma dai mu dai kan a wannan lokacin zaman lafiya muke nema a duniya, ba tashin hankali ba. Muna neman zaman lafiya ne, da dukkan yadda kake tane cewa abin nan ba zai shafe ka ba, tabbas zai shafe ka. Mu dai muna fata Allah ya sa dai a saka wannan jirgin ruwan kafin awa 40, kafin awa 48 ɗin ne cika, dan ba ma fatan wani abu ya faru. Allah ya sassaita mana al'amura.